Wajen aiki da abin haka sa tsaka tsakiya. Sai ya ce wa minhum sabiqun bil khairat. Daga cikin su kuma akwai wanda wa fi zalika, inji Allah wani guri, falyatana fasul mutana fi sun. Akwai wanda suke musabaka, rigegeniya suke yi wajen aikata alkhairai. Yasa Allah ya ce daga cikin su akwai sabiqun bil khairat, akwai masu rigegeniya wajen aikata alkhairi da ilimin da Allah ya ba su. Rigegeniya suke, ko ƙoƙari yake yayi kuma dan Allah. Yace bi iznillah, amma fa da izinin Allah ne subhanahu wataala. Allah ne ya yadda cikin zaɓin ya sake zaɓe su. Zalika huwal fadlul kabir. Allah ya ce wannan hakan daga na farkon zalimu li nafsi da muqtasidin da sabiqun bil khairat gaba ɗaya, Allah ya ce falala ce daga Ubangiji ya ɗauka ya ba su. Wanda ya amfani da falala Allah ya taimake shi, wanda ya jefar shi ya jefar da kansa. Dan uwa musulmi, ku duba maluma yanda suka dinga tankaɗe da rereya. Mu duba mu ga misali, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara neman ilimi da zami wajibi ne a gare mu kowa, faradul ain. In je in nemo lakifaya na ɗauke muku, in zo in karantar da ku, babu laifi. To da amma neman ilimin a yi aiki da shi dole sai mun nema mu sani yadda za mu iya tsarkin da na faɗa da alwala, tsarkin alwala da fuskanta alƙibla da sallar mu ta zauna da tauhidin da ke cikinta da komai. To Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana banda namu da yake kanmu, ya ɗora mana nauyin ilimi na iyalanmu da yadda za su aikata shi a wuyanmu. Salihul Uthaimi da ya tahi ya ce shi ilimi ilimani guda biyu ne, amma da ya je sai masararsa guda biyu suka zama uku. Ya ce akwai ilimi wanda shi ilimi ne na ɓangaren mutane da aljannu gaba ɗaya. Ya ce akwai ilimi kuma jumla wa tafsilan, akwai ilimi dunkulalle gaba ɗayansa komai an san shi. Akwai tafsilan mufradi, ilimi daki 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 daki. To ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa mutane da aljannu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ne idraku shay'an ala haqiqatihi. Suna kan ilimi na riskar abin da suka sani kawai. Wanda suka sani, ilimin da suka sani a nan suka tsaya. Wani abin ban san shi ba, duk ilimin mutum kowa shi. Ka lura shahin doktoci, yakan ce akwai likitan ido, shi zai cire ido ya gyara shi da izinin Allah. Akwai na kunne, akwai na ciki, a cikin ma abubuwa na'urori ne daban-daban, akwai inda ba zai taba ba sama wajen ƙirji. Sai a ce he likitan zuciya shi za a je gun shi. Akwai na fata, akwai na jijiya, gashi duk a jikinka kai kaɗai. Aka ta Allah ya ba da ilimi, aka ta ɓata shekaru ana ta yi saboda kai ɗan adam. Har ma da dabbobi akwai likitocinsu, likitan dabba na shanu, awaki da sauransu. Gashi na daban-daban wanda aka ba wane in an zo zai dan rubuta ma magani, amma an ce kwantar da shi ka fasa cike, ce a ni likitan ido ne. To haka malamai na addini kowane akwai fanninsa, ko ina ka zo din zai taba, amma inda ya fi tsayawa akan haƙiƙaninsa akwai inda yake da gwaninta sa gurin. Tama ilimin Allah akwai mufuradi, shine tafsilan daki-daki da ɗaya ɗaya ɗaya, kai ma zaka iya sanin su. Wa inda huwa Fathul ghaib la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san mabudan gaibi sai shi. Sai riƙa ƙirga mufradin, wala habatin fi zulumatil ardi wala radabin wala yabisin Illa fi kitabin mubin. In ma na tsallake, na dai ɗauko su da a gane. Ƙwayar da ta tsige ta fara ƙasa, ya san da zamanta, ba ma ki kai ma ka taɓa ga wata ƙwaya ta shiga ƙasa, amma ba ka san yawansu ba. Ganye da za ta tsinke guda miliyan nawa ne a jikin ɗaya ya tsinke ya faɗo ƙasa, ya san shi. Daki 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 ka iya sanin wani abu. Jumla a dunkule, wani gun salo sai ya ce Allah ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal allazi laysa qablahu shay, babu wani kafin Allah subhanahu da akwai kafin din ka ɗauko cikin tauhidi, ajiye shi din ne kawai, kar ka nemi da can ya aka yi. Wal akhir allazi laysa ba'dahu shay, yana da baya, bari a samu wani ya biyo bayan shi. Wal batin allazi laysa dunahu shay, babu wani koma baya na koma bayan Allah subhanahu wataala. To haka ya ɗauko su dake dake, muhallin shahi ne wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shi game da wani kowane abu, kullun kulliya kowane abu alimun masani ne, amma ni da kai ba haka muke ba, amma shi komai ya san shi, shine jumla din ilimin Allah. So da haka a nan sai muka zo aka ce to mu koma ɓangare abin da ya shafi mata kawai, mu tsaya a nan, mu ɗauko jini dan mulhad inqida, damul nifas inqida, wajen yankewarsa da zuwansa. A farkon in ya zo yaya mata za ta yi? A gurguje misali, a daidai yanzu sai jini ya zo wa mace, to ana binta sallar azhar, muktarin azhar yayi, duk ran da ta gama za ta rama azhar. Sai ya zo ɗaukewa lokacin rana ta zo dab za ta faɗi, idan za a samu raka'a biyar ga wanda yake da tsarki na alwala, zai kabbara ya samu raka'a biyar rana ta faɗi, to ana binta azhar, ana binta la'asar. In lokacin daidai jini ya yanke, bisa lura da Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aqimi sala liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashahuda. Yace Allah ya umarce ni idan rana ta gushe, zalati shamsu an kabar da sama, tana gushewa ta karkata, in sallaci azhar, in sallaci la'asar. Kowace tana da ikhtiyarun nata, zababbun lokaci na azhar da zababbun lokaci na la'asar, amma wa daruri huma, daruransu suna tafe, ba za su san qada'i ba ila ga saqi lahi lokacin da rana ta faɗi. Rana na faɗuwa to ta zamo qada'i a lokacin ramuwa ne. Amma in ga ranar a daruriyin azhar ne da la'asar, jinin mace ya yanke mata, wanka ne bata je ta yi ba, ga mai tsarki zai iya raka'a biyar rana bata faɗi ba, to za ta rama azhar, za ta rama la'asar. Idan kuma aka shiga ga sakin layl, sai jini ya zo mata a daidai wannan mukhtarin magariba, rana na faɗuwa, ga jini ya zo, duk lokacin ranar da ta jinin ta ya kare, in ta wanka za ta rama magariba, ba za ta rama sauran saloli ba. Lokacin da aka zo daidai hudowar alfijir, kamar misali a ce ƙarfe 5 da wasu mintuna, sai aka ce jinin ya yanke, za a samu rako'o'i biyar kafin hudowar alfijir na biyu, to ana binta magariba, ana binta isha, za ta yi a darura, ba ƙaza'i ba, amma alfijir na ketowa ya wuce. In asubahi ce, kafin rana ta hudo sai ta jinin ta yanke, to wannan sallah kawai za ta rama shi. Shine kawai dan ana cikin darurin ta ne, qada'i muqtari ya wuce, amma duk da wanda yake da lafiya ma a darura zai. In kuwa rana na hudowa to qada'i ne, ita babu ita. To sai sayan bun na yankewa jini, ya za mu lura mu karantar da matanmu? In ta sa khirqa, dan yankin tsumma ko auduga, dan in sun zo al'ada ya kusa karewa, kowace tana kan al'adarta, wata kwana 3, wata kwana 6, wani 7, wani kaza, wani kwana 2, Jinin ta ke yankewa, igi ta salawa sallah, sai ta yi wanka ta yi sallah, ta ci gaba da sha'anin ibada. Idan jinin awa da hadam jinin ya dawo, sai ta ajiye sallah. To a lokacin da yake mata haka, maluma musamman Imam Malik ya ce tana kan al'adarta, in al'adar ya sake jinin ya dawo, ba usahaba ba ne, har yanzu dammul haidu ne, jinin na hailan ne. Saboda haka sai ta saurara, in ya sake, in bai kai tsawon kwana 8 ba, sabon jini ba ne, shi din ne. In ya kai 8 din, yana nan a dammul haidu, ya ce jinin na biyu ne. To amma me yasa Imam Malik sai kai shi har kwana 15? Saboda fita daga shakkar jinin ne har yanzu, ba za a je wajen doktoci neman magani ba. In mubtada ce, da kwana 15 za a shiga neman magani. Idan mu'tada ce, za ta ƙara 3 ya zama 18, sai a shiga neman magani. Dan damul usaba ne, irku ne, wata jijiya ce ta samu matsala. Saboda fita daga wannan ba jinin haila ba ne, an ƙare. Saboda haka ba zai hana ta yin sallah ba. In bai tsaya ba, sai ta zama kamar hukunci mai salsal baul, za ta je ta wanke shi, ta wanke, ta daure ta alwala, ta ci gaba da sallah. Wannan fa tilas a wuyanmu, mu mazajen matan, a wuyanmu sai mun koya musu wannan. Ba kawai mace ta jibge salloli kawai, ita daga jini ya zo ba ta sallah, daga ya yanke hike na kawai za a ci gaba da sallar awun gaba. To mu dawo misali abin da ya shafi sallah. Sallah da muke kallo, manzo Allah sa hadisin hadisi Abu Sa'id al-Khudr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya sallah mai ruba'iyya, la yadari kam salla'a thalatha am arba'a, raka uku ce ne ko huɗu? Bari ka ji fiqhu cikin hadisin. Raka uku ne ko huɗu? La yadari, bai sani ba. Manzo Allah ce fala dara shak wal yabna alamar sai kana, ya jefar da shakkar ya gini akan abin da yake kini. To misali, manzo Allah ya ce in salla arba'a shine tamama, in ashe raka'a ukun ce yayi yaqini zai kawo ɗaya ya cika, ashe yayi dace arba'a, raka'a hudun ce yayi. To in ya gama zai yi sujuda qabliya, dan hukuncin ya hada shi guda biyu. In salla khamsa, idan raka'a huɗu ce, ahe yayi dace huɗu, amma kuma an ce yayi gini akan abin da yake kini ya kawo ɗaya, ashe Allah ya sani raka'a ce ta biyar. To duk wanda abin da ya shafa zai sujuda qabliya. Idan ya sujuda qabliya a na farko, in sallah tamaman, sallah ta cika. Manzo Allah kana ta ya ce kana ta targiman li shaytan. Ai raka'o'i biyu na sujuda qabliya yayi kokuwa ne ya turmushe shaytan, ya fi ƙarfin sallah ta cika. In sallah khamsa, in raka'a biyar ce kuma, shafa'ana lahu salatuhu, sallarsa ta koma shafa'i. In an sauka haka, ya za ka gane fiqhin hadisin? Ma'ana za a ware man raka'a hudunsa ta cika daidai, ga raka'a ɗaya da ya karo ta biyar, ga sujuda guda biyu na ƙabli da yayi, za a haɗa mar da waccan raka'a ta biyar, a haɗa ta zamo yana da ladan nafilar shafa'i, can ku sallar ta farilla ta cika. Ƴan uwa musulmi, wallahi ba addini da ka, sai mun je mun yi tambaya. Idan muka yi tambaya aka gaya mana, sai mu gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu cikin sahu ya duba, sai ya ga bai ga gurin zaman Imran dan Husaini, bai gan shi ba. Sahibu tawabi, manzo Allah akwai kaskantar da kai, sai ya tashi kawai ziyarce sahabinsa. Ya je sallama, ya samu Imran dan Husaini ashe ba lafiya, cutar basir ta kwantar da shi. To dan ya nuna mana salatul aji, salatul marid, ko yadda sallar gajiyayye mara lafiya, malama su iba su yi bayanan da suka yi akan hadisin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Imrana, qum fa salli, miƙe kai sallah, ba lokacin sallar da yayi ba. Sai ya ce fa in lam tasadi, idan baka da ikon yin sallah tsaye, sallin qa'idan, kai sallah ka a zaune. Fa in lam tasadi, in baka da ikon dama, ya ce salli ala jambi, kai sallah akan ɓangare. Fa in lam tasadi, in baka da dama, ya ce salli ala zuhar. Sai fiqhun hadisin guda biyu, kai sallah a bayanka. Malamai suka ce to sai a kwantar da shi rigingine, Ƙafafuwan shi na gabar, kansa na yamma, fuskar shi na sama. An yi masa alwala, an masa tsarki, an masa alwala, sai a ce ka yi sallah a zahar ce ko la'asar ko ta daga cikin salloli. To in ba ilimi, abin da ya samu halin shahin na kawo nan, idan ba shi da ilimi tun yana da lafiyarsa garau, ba zai iya gane wace sallah ce zai yi ba. Ya san salatul ima'i? Bai sani ba. Ita ce sallah da idon zuci. To ashe ya karatu ya sani, ana raɗa mar lokacin azahar ne yayi, amma tsarki an maka alwala ka yi sallah. Kawai sai ga yana sallarsa a zuciyarsa, yayi yanzu yana miƙe, yanzu yayi kama, yanzu ya kabbara, yanzu yayi fatiha, yayi sura, yayi ruku'i, ya dago, yayi sujada, yanzu ya gama sallarsa gaba ɗaya, yayi sallama, dukansa na digingina haka. To sai mu dawo wancan salli ala jam, ya ce kai sallaka akan ɓangare. Malama suka yi ta neman fiqhun ya annabi ke nufi, wani ɓangare yake nufi. Sa'an Umar Bamali da ya zo wannan hadisi sai ya ce shi abin da ya fahimta ga annabi, ya ce salli ala jambi ai shi'it, ka yi sallaka ɓangaren da ka zaɓa ya Imrana. In ɓangaren dama ka zaɓa ta wahala, ko ɓangaren hagun ya zaɓa na ɗin ya wahala, ya yi. Abdurrahman Akhdari shi kuma da ya zo gun sai ce a manzo Allah yana nufin ya yi sallah ala jambi, ya sallah akan ala jambi ayman, akan ɓangaren sa na dama. Shine Abdurrahman ya ce in ya wuya ta thumma alal aisar, sannan ya koma ɓangaren hagu. Yace amma akwai hadisin Sayyidatina Aisha da ya dogara. Yace idan Ummul mu'minin Sayyidatina Aisha qalat, ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayamu fi sha'ani kullihi. Yace Sayyidatina Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance dama tana burge annabi cikin sha'aninsa gaba ɗaya, da dama da dama yake farawa. Saboda haka ashe tunda ya ce masa sallah ala jambi, kai sallah akan ɓangare, ashe yana nufin ɓangaren sa na dama yake nufi. Amma bai ga Imran haka ba. Shine Abdurrahman Akhdar ya ɗebo ya sa cikin littafin shi, ya magana fasalin lissalati as-sab'ati ahwal, al-arba ala al-wujub wa thalatha ala istihbab. Guda huɗu bisa wajibi ke ba da su, guda uku musahabi. To da haka ya ɗauko daki daki salatul ajr gajiyayye mara lafiya, ya rinka bayanin su daki daki daki. To yan uwa musulmi, ashe ya zo mana tilas neman ilimi cikin addininmu na musulunci. Wallahi babu yadda za a yi kana nan haka kawai sai keke. Yanzu tafin je ko kuma ji alat mene gwamnati ta tura muni, amma shi wanda ya abin nan wata na kai 20 da wani abu zai fara kasa kunnensa. Akwai abin da yau gwamnati da takaddun da ya bata ta san da zamansa don ilimin da ya karanta na wannan fannin. Saboda haka yana mata aiki da iliminsa. Wata na cika daidai lokacin in ya ji kirar ba mamaki, babu mamaki ba ne a gasa kaza a jefar ko. Saboda haka babu mamaki ba ne da ya ji aladin ya shiga, wani ya gaji aladin miliyan 1 ya shiga, wani sama da haka. Ta amma kai za ka saurara a sama, wa zai sama mai kai, ina ka bi bari a sama. To kuma Allah ne kawai za mu mutu mu je mu fuskance kawai biya mu salare. Mun zo duniya mun masa aiki kenan, mun yi abin da ya ce mun yi ya kamata, kuma har mu daga hannu muna Allah ba mu aljanna firdausi. Ba karatun, ba sanin a wani hali muke ciki, muna cikin addinin da duhu, kuma sannan babu hujjar cewa a'a ba inda za a nemi ilimi, shinguloli sun yi yawa. Da dala dibota wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, da wannan bata ishe mu ba. Ai ba hana ka neman abinci ba ne, amma Allah kore amma ya ce ban halicci aljani ba ko mutum sai dan bauta. Ashe ya halicce shi dan bautar yake ne, ya halicci aljani da mutum dan ya bauta mar. Ashe in ka diba mecece bautar, sallah, azumi, zakka da sauransu su kaɗai ne bauta? A'a, kuɗin da kake nema kace a shinguloli ne na duniya, neman kuɗi. To neman kuɗin kansa in ka bi ƙa'ida ta hanyar ilimin addinin ka na musulunci ibada ce. In ka tara dukiyar ka bi da ita ta yadda Allah ya ce, ibada ce.
In ka zo cin tuwo a gidanka za ka ciye, Ƙur'ani ya koya ma yadda za ka ciyar. Ashe ya san da cin abinci, ya ce ban halicci ɗan adam ba sai don bauta. Cin tuwon naka na tsarin gidanka yana cikin bauta. To menene ya rage? Tafiyar ka bauta ce, sai da Allah ya ambata ma yadda za ka yi. Kallon ka bauta ne, sai da Allah ya tsara maka yadda za ka yi kallo. Zama da iyali ba a yarda ma ba, yadda za ka je ka sadu da matarka sai da aka gaya maka a musulunci ga yadda za ka bi don ka samu lada. Duk abin da ka sani, kowane abu ɗan adam yake kansa yana cikin bauta ne. Wallahi ‘yan uwa musulmi, tilas ina ba mu shawara mu zage dantse ga maluma nan burjak malam kamar jafa a Jos, in ji malam Bahaushe, mu je mu yi musu tambaya. Aka rama kallahu, mata na ga abin da ya faru da ita, a'a jininta ya yanke ta aihu a yau. Wata jininta ba sai ya yanke a ran da ta aihu ko da kwana biyu, sai ta ce a an ce mata ya ta 40 ko 60. A ai malamai da suka yi magana, Imam Malik, har yanzu ana magana akan jinin, shi jinin yankewar aihuwan ake magana akai. Ƙarshensa kafin a shiga magani shine ake dasa masa 40 ko 60. An fita daga shakka, ya zamo ciwo ne, ba asalin wai jininsa ya kai hakan ba ne. Yasa malamai suka ce idan jinin ya yanke walau fi yawmil wilada, ko da ranar da ta aihu ne ya yanke, igita salar wa sallat, ta je ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Amma da yawa mata, mijin na zaune hima duhu yana dukan duhu, ya ce ai ta aihu shikenan ba ta yi sallah ba sai kwana 60 ko 40 ta aihu shikenan, shi kuma yana binta shi ba ba ta sallah. To me zai gaya mata? Bai sani ba, barantana ya gaya mata. Wallahi ƴan uwa musulmi, sai mun lura cikin sha'anin addini. Wallahi dukkan mai ilimi Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi, ya fifita darajarsa akan mutumin da yake zaune yana bauta. Ko an haɗa mutum 1000, sallar mutumin da yake da ilimi ta fi su gaba ɗaya, duk shirme suke yi. To Allah ya ce wa minan nasi waddawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu, sai ce kazalika innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Allah ka ji wannan al ulama. Allah ya ce wa minan nasi, cikin mutane, waddawa da dabbobi, an ce dawa dabbobin daji wanda ko ya halatta ka ci, kafin ka kama sai ka sha wuya da dabarbaru. Wal an'am, da dabbobi na ni'ima na cikin gida wanda kasuwa za ka je ka saya, kun yi sabo ka kora ko sa ne ana kora ma hiya taho, amma baunawa zai tunkare ta da igiyar mahauta yana jefa mata, za a yi tsiya. Sai an bi wasu hanyoyi tuku ko a ɗirka mata bindiga in an ga za ta yi barna. Amma sa haka za a kama shi cikin iko Allah zuwa aji har ya sabo da kai. To sai ya ce mukhtalifun alwanuhu. Da Allah ka ji wata hikima ta Allah subhanahu wataala mal kai ji usulu na alqur'ani. Mutane da dabbobin daji da na gida da Allah ya mallaka mana, kowa yana da sabanin launi. Dan adam mutum kawai a baƙaƙen yanzu ka diba masallacin nan, na hangi wani fari ne, wani kuma na hange shi ma ja ne, wani kuma na gan shi baki kamar ni kirin, wani kuma wankan tarwada. To in an tafi kuma a turawa jajayen fata nake nufi, hada hada larabawa, za ka samu jikin wani kaman kosai jajir, wani kuma ka same kaman gari, kuma duk fararen fata ne. Mukhtalifun alwanuhu. Haka dabbobi akwai kura ma an ce akwai fara, ba wanda muka sa mai tabaran baki da sauran abin da muka sani ba, akwai farar kura. A cikin baunayen akwai ja, akwai baka, kamar shanun gida da dabbobi duk ga su nan dai masu launi daban-daban. Sai Allah ya ce cikin sabanin launin nan, ya ce kazalika, kamar haka ne, innama ya khasha Allah min ibadihi al'ulama. Da Allah ka ji garanti da aka bayar cikin bayin Allah subhanahu wataala. Innama ya khasha Allah, abin sani waɗanda suke jin tsoron Allah cikin bayina, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce al'ulama su ne malamai. Na mana shimfiɗa, ba he malami da'i mai wa'azi ba.
Duk mutumin da yake ƙoƙarin neman karatun addini sunan malami. Je ka dinga ɗauka, ka dinga ɗauka, ka nace ka yi ta ɗauka, sunanka malami. Allah ya zaɓe ka, kana daga cikin masu tsoron Allah. Ta yaya za a ji tsoron Allah? Sai da sanin ilimi. Yasa hadisin kudu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ruwaito hadisin, ya ce Allah da kansa yana cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni, ya ce ku sanni kafin bauta min, kafin yi mun bauta to ku sanni. To za ka san Allah ya gaba hanyar Qur'ani da hadisai da ijma'in malamai, ka samu malaman kuma sun maka bayanansu da hanyar tambaya ko buɗe littafin, to sai ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Jahili ai ba tsoron Allah wallahi. Wanda yake zaune kawai sallar zai shigo a yi shi ne liman ma in ma yana cikin sallar akwai yadda liman zai ƙyale ka, ko da hukuncin ƙabli ne ko ba'adi ne, tambayi malamai me ya kama shi, shi kuma ya yi sallama ba kai saka yi sallama da shi ba, masabuki ne kai, an tsere ma da raka ne ko biyu, kuma ga ƙabli ta kama shi ko ba'adi, yana daka sallama.